Bismillahir Rahmanir Rahim. Ciwon ƴa mace kashi na uku. Misalin 5 na yamma Nur ta fito ta zauna a falo tana yanke farce. Ganin babu motsin kowa gidan sa ta shiga kwala mami kira. Daga can cikin kicin ɗin ta ji muryar Anti Saratu na cewar kada ki tada ta, ta sha magani ta kwanta, ba ta jin daɗi ne. Jim Nur ta yi tana tuna hawayen da mami ta yi ɗazun. Sosai ta ji damuwanta ya ƙaru domin ta san maganar ɗazun ita da ta tada wa mami ciwo. Tun daga lokacin ta shiga tunane-tunane ba ta dawo cikin hankalinta ba sai da ta jiyo dawowar su Abba. Sallah magariba da ake kira ya ta miƙewa. Ɗakin ta nufa ta yi alwala ta yi sallah sannan ta ci gaba da aikin tunani. Tana cikin wannan yanayin ta je muryar Anti Saratu na ta kwala mata kira. Amsawa ta tare miƙewa ta fito falon tana faɗin, "Anti gani, abban ku na kira." Cikin sauri ta sa hannu ta dafe ƙirji domin in dai Abba ya kira to fa wani abu ne mai muhimmanci. Ƙofa ta nufa ba tare da ta sauke hannunta dafe ƙirjinta ba. Sashin Abba ta nufa gabanta na tsananta bugawa. A ƙofar falon ta tsaya ta sauke hannunta a kirjinta tana mai karanta addu'o'i yadda take ji muryar sa ya Abdullah da ya Bashir a cikin falon ya ƙara ɗaga hankalinta. Da salama bakin ta shiga falon duk da ɗubowa suka yi suka amsa sallaman nata. Cikin sakin fuska Aban da Abdallah da Abba suka haɗa fuskokinsu. Baffa ta hanga daga gefe idan haka ta ji gabanta ya sake faɗuwa. Zama ta yi a ƙasa tana gaida su, sai dai yadda ta gan sun amsa cikin sakin fuska sa ta ji nutsuwa kaɗan. Shiru falon yana tsawon lokaci zuwa can Baffa ya ce, "Nur, ya karatu?" "Lafiya lau Baffa." "Karatun ne lafiya lau?" "Alhamdulillah." Ya ce. "Alhamdulillah zaki ce." Bashir ya faɗa yana kallon fuskar Nur yana dariya. Baffa ma murmushi yana kallon Nur ɗin ya ce, "Ina labarin saukanki?" "An kusa Abba, saura kwana 44 yau. Allah ya nuna mana lokacin." Baffa ya faɗa cike da farin ciki. Abba ne ya gyara murya wanda ya sa duk suka wanda yake cikin haɗaki mai da hankalinsa a kansa. So sai Baffa ya bi Abba da kallo bayan tsawon lokaci kafin nan Abba ya ce, "Dama na kira ka ne akan Nur." Cikin sauri Baffa ya kalli Nur sannan ya juya ya ce, ya kalli Abba ya ce, "Me ke faruwa ne? Ina son ka tambaye ta me take so." "Ban fahimce ka ba Alhaji." Baffa ya faɗa tare da gyara zamansa, shi ma Abba gyara zama yayi sannan ya buɗe murya sai ya ce, "Gani ne ta girma, wataƙila akwai wani abin da take so. Ka san akwai wasu shekaru wadda yarinya ke kaiwa ta dinga ji a jikinta daidai take da kowa. Nur tana cikin irin wannan shekaru duba da yanayin ɗabi'ar da ta zo da shi yanzu da kuma ɗabi'ar ta da da ta yanzu ba iri ɗaya ba ce." To sai hankalin Nur ya tashi, sai dai har yanzu bata gane inda Abba ya dosa ba. Yayi Bashir ko shiru yayi tare da sunkuyar da kanshi ƙasa. Shi kuwa Abdullahi har yanzu wayarsa yake dannawa kamar bai ma san me ake yi a wajen ba. Jiya Baffa ya kalli Nur sosai cike da haɗa fuska. Shi ko Bashir satan kallon Baffa ya fara tare da mamakin furucin Abba. Cikin kausasshiyar murya Baffa ya ce da Nur, "Me ke faruwa kwana biyu?" Ƙasa Nur ta yi da kanta tare da yin ƙwalla da idanunta. Ƙwala-ƙwala da idanunta. Gana haka Baffa ya sake cewa, "Ina jin ki, gaya min me kike so." Can ƙasa ta yi da murya sannan ta ce, "Ba komai Abba." "A'a, ki buɗe baki ki magana. Kina son aure ne?" Cikin tsananin firgici Nur ta ɗago kai tare faɗin, "A'a wallahi." "Yi mana, idan ba haka ba me yasa baki da nutsuwa?" "Baffa wallahi ban yi komai ba. Yayi Helen ne ƙawata ya ɗauko ni ji a hanya ya gani lokacin na rasa inda zan bi in hau motar da zan dawo gida." Abba ne ƙasa ya Nur ta hanya cewar, "Yau kika fara zuwa gidan Salma da za ki mance hanya? Yara na maza ba su wani bani wahala wajen tarbiyyar su ba. Da haka ke mace ba za ki wahala da ni ba. Duk da cewa na so a ce kin yi karatu sosai, amma idan babu damar aurar da ke zan yi in huta. Dan ina so ki karatu ba zan bar ki ki lalace ba." "Dama ya fi Abba, a mata aure kawai. Idan ma karatu ne ta yi shi a ɗakin mijinta." Abdallah ne yake faɗa haka cike da nutsuwa. Cikin sauri Bashir ya ce, "Nur ɗin za a mata aure? Haba Abdallah. Idan bata nutsu ba dole a mata aure. Ko saboda muna son ta ta yi karatu mun bar ta ta lalace? Ai ba karatun ma bai da wani amfani, a mata aure kawai. Ko an bar ta ta yi karatu ƙarshen ta dai auren za ta yi. Karatun ba wani amfani zai mata ba. Da mafi yawancin mazan ba sa barin mace ta fita aiki, bare wannan yaron da ba ta jin magana." Cikin ɓacin rai Bashir ya ce, "Ko mace ba ta fita aiki ba karatu dole zai mata rana ko wajen tarbiyyar yaranta." Yara zama Abdullahi ya yi sannan ya ce, "Wanda ta yi yanzu ma ai ya isa ya bawa yaran na tarbiyya." Ta gefen idanu ta taci kallonsa, cikakken mutum magarci mai cikar zati da haifa. Ya katsun ba cike da fuskarsa kai ka ce na Allah ne. A cikin zuciyarta ta ce, "Yaushe ya tsane ni har haka? Kawai dan na faɗi gaskiya sai ya ba da shawara a mini aure." Muryar Babba ne ya da ita cikin hankalinta. Dalilin jin da ta yi yana cewar, "Gaskiya ne Abdallah, da a ce ta lalace gara a mata aure, shi yasa ko da yaushe ni ke yaba hankalinka, tunaninka irin na manya ne." Fashe ta da kuka tana cewa, "Wallahi ban san aure Abba, ni karatu zan yi, wallahi ban taɓa yin irin wannan tunanin ba. Karatu nake so, yayi Helen ne fa ya kawo ni gida, kuma a je a tambaye shi." "Ki dalla rufawa mutane baki." Ba kar ku saurare ta, karatun ta samu yanzu ya isa ta kula da yaranta. Aure shi ya fi dacewa da ita, idan aka bar ta wallahi za ku yi da na sani. Ni ban dan ba dan in kula da yara nake ba, ba dan in kula da yara nake son yin karatu ba. Ba na son aure sam, karatu zan yi. Abba kuma, "Ke ina wasa da ke ne? Da ke nake magana?"
Shiru ce tare da sa hannu tana share hawaye. Abba ne ce, a baya na san ƙudurin Nur na son karatu. Da can ta taɓa ce min likita take son ta zama. Ina shiga farin ciki a duk sanda ta gaya min ƙudurinta. Kuma ni mata alƙawarin ko nawa ne zan kashe mata ta yi karatu. Amma kwana biyun nan soyawan nata ya ɗaga mini hankali. Daren jiya ban iya runtsawa ba. Bashir ne ce, Abba ai mata haƙuri dan Allah, yarinya ce. Wataƙila tana da wani damuwa ne kwana biyun nan, zan yi magana da ita in ji. Tun kafin Abba ya amsa, Abdullahi ya ci gaba da danna wayarsa. Sai dai har yanzu fuskansa a haɗe take. Babba ne yi wa Nur faɗa sosai sannan ce ta wuce. Miƙewa ta daidai ta yi tana godiya, sannan ta koma cikin gida tana share guntun hawaye. Kai tsaye sashin mami ta wuce. Akan salaya ta samu mami jikinta a kurɓe tare da shashshekar kuka tare da faɗin, "Mami, kin ga ya Abdullahi yana ba wa Abba shawarar abin aure ko?" Yar mami ta kai ta kalli Nur sosai tana cewa, "Auren lafiya? Babu me miki aure yanzu? Na sa abin da ya sa abban ku zai ce haka. Tunda bai san me ke faruwa ba a gidan. Ke ma na ce miki ki kwantar da hankalinki." Shigowar ya Bashir ya hana mami ƙarasa zancen. Zama ya gefen su yana kallon yadda Nur ke kuka sannan ya ce, "Mami, wai me ke damun Nur ne? A rikice take fa. Yanzu ga har Abba ya kira Babba wai gani yake aure take so." Tsaki ta san ta ce, "Wani irin aure? Nur fa duk wani abin da kike gani tana yi ita da Abdullah ne. Kuma na gaya mata ta rabu da shi, ba za ta iya ba. Kowa ya gyara ya sani, haka kowa ya ɓata shi ya sani." Shi rashin fahimta ya ce, "Me yake faruwa mami?" Bashir, babu abin da bai faru ba. Kowane mutum da irin halinsa. Na lura yayanku riga biyu yake amfani da ita. A zahiri mutum ne mai mutunci, a cikin zuci kuma shi kaɗai ya bar wa kansa sani. Idan yayanku yana yin abin da bai dace ba, Nur bata isa ta canza shi ba. Da haka ban ga amfanin damun kanta take ba. Ni kaina sai dai in gaya mishi gaskiya in kuma nemar masa shari'a a gurin Allah. Shigowa Abdullahi ya sa duk suka kalli ƙofar. Cikin ɗakin ya shigo ya zauna, babu wanda ya magana. Shi ko Abdullahi kallo ya bi Nur da shi cike da tsana. A yanzu ji yake babu abin da ya tsana sama da Nur a duniya. A cikin zuciyar shi yake cewar, idan har kina son zaman lafiya dole ki gyara abin da kika ɓata. Idan ko ba haka ba, dole a cikin biyu za a ɗaya, ko dai ki bar gidan nan ko kuma auren. Dan ba zan taɓa barin ki ki zauna cikin gidan nan kina karatu ba. Da waye daga duniyar tunanin da ya kalle ta saboda tsabar haushin ta ji yake kamar ya sa kafarsa ya latse ta. Miƙewa ya fice ba tare da ya ware ko ya fahimci halin da yake ciki ba. Misalin ƙarfe 8 na dare, Aunty Saratu ta gama abin haɗa abincin dare akan babban teburin da kowa ke halarta kuma abincin dare. Yana ta kwala Nur bayan ta fito ta zauna tana jiran fitowar sauran. Sai da Aunty Saratu na wucewa ta hango ya Abdallah na tahowa. Bata ji komai ba domin sun saba irin wannan zama. Kujera ya jawo bayan sannan ya zauna a kai. Tunda ya zauna take jin kamar idonsa na kanta. Tsawon lokacin su ka ɗauka amma take kallon sa dan tana ji a jikinta kallon ta ne yake irin na tsana. Zuwa can mami ta fito, sai dai bata ƙarasa ba can fara ta zauna ta ce a kawo mata nata nan. Anjara ce ta ɗeba na mamin ta nufa ta kai mata. Juyawanta yayi daidai da lokacin da Abdallah ya ce, "Idan har ina numfashi babu karatun da zaki, wallahi summa tallahi ba zan taɓa bari ki samu abin da ranki yake so ba. A haka ma kina neman ki mana tsayayya, ina ga kin yi karatu. Kina ƙara girma gidan nan sai mun rasa inda za mu yi da ke." Ki ɗagowa Nur ta ba tare da ta kalle sa ba, da haka ya sake cewa, "Kina ji da wani ɗan baki ɗan cur kamar ana tsuntsu. Abu ɗaya ya raba ki da sandar Fulani, shegiya magananna, sai kin bar gidan nan tunda ba gidan ubanki ba ne." Cikin sauri ta ɗago ta kalli Abdallah, san ba za ka ce daga bakinsa wannan zantukan suke fitowa ba. Ganin take kallon shi ya sa shi ya miƙo ƙafarsa ya matse nata tare da faɗin, "Za ki rama ne?" Cikin sauri ta girgiza kanta da cewa, "A'a, akwai zafi dai, ka ɗaga min ƙafa. Idan har kina son ki zauna lafiya ki bar gidan nan, idan kuma kin ƙi bari burin ki ba zai taɓa cika ba. Kin yi kaɗan ki zubar min da mutunci. In zauna ina kallon ki sai na sa ki bayan da har ki mutu ba za ki daina kuka ba." Zuwa wannan lokacin sosai Nur ta haɗa zufa saboda raɗaɗi da take ji, ɗorewa take domin kada su mami su ji bare har ta yi abin da Abba zai ƙara ɗaukan zafi. Amma sosai ta ƙara kulewa da Abba da Abdullahi. Jin muryar Abba ya sa Abdullahi ya shafa kansa tare da cire idon shi akan Nur, sai dai har yanzu yana ɗake da ƙafarta. Zama Abba ya tare da Anti Saratu da ya Bashir, kowa sannu yawa Abba, Abba ma amma ban da Nur da ke cikin jin zafin raɗaɗi. Da haka Abba na zama ya kalli ciki da mamaki ya ce, "Lafiya ke ki haɗa zufa haka?" Kasa buɗe baki ta yi ba wa Abba amsa, don haka ta shiga cije leɓe. Ganin haka Abdullahi ya soke kafar shi a hankali tare da cire idonsa a kanta. Abba ne ke kallon Nur. Ganin ta buɗe ido ya ce, "Menene ke damun ki ne?" Ba komai ta faɗa ƙwalla cike da idonta. Gaba ɗaya gurin hankali aka mai da kanta tare da Abdallah da yake kallon inda kafar take yana cewar, "Wani abu ne a kafar taki?" Jin muryar Abdallah na mata tambaya sa ta ƙara ware idonta da ke cike da hawaye tana kallon shi. Gani ta yi fuskar sa war tamkar bai san me ke faruwa ba. Ba ta gama mamaki yanayin nasa ba ta ji yana cewa, "Nur, wani abu ya samu kafar taki ne?" Cikin sauri ta cire idonta a kan shi tare da girgiza kanta alamar a'a. Shi rashin gamsuwa ya ce, "Abdallah, duba mata." A hankali ya ja cokalin abincin sannan ya ajiye, sannan ya durƙusa ƙasa yana leƙa ƙafar Nur ɗin tare da cewa, "Ina ke damun ki?" Gani inda Abba ya tsare ta da ido ya sa ta yi tsoron cewa, "Abba, bigewa ne a ƙafa ɗazu.
Anti ta ce, "Me yasa baki faɗa ba tun wuri? Ai irin wannan sai ki faɗa da wuri a duba miki kafin yayi tsami." Ƙara maganar yayi tare da kallon Anti Saratu yana ci gaba da cewa idan ta gama cin abincin a duba mata. Amsa Anti ta yi, shiru wurin ya ɗauka a tsawon lokaci, kowa cin abincin sa yake. Ita ko Nur da ƙyar take cin, sannan ta miƙe ta ci ta ƙoshi. Tana shirin barin waje Abba ya ce, "Zo nan daga ƙafar." Dawowa ta yi gaban Abba ta zauna ƙasa. Shi ko Abba kujerarsa ya ja baya tare da rankwafawa yana kallon ƙafar Nur. Ganin inda wurin ya yi jawur ya sa shi shafa gurin tare da faɗin, "Wannan sai dai idan wani abu ne ya faɗo miki. Amma wannan ba bigewa ba ne. Idan kin shiga ɗaki ki shafa man zafi a wurin." Amsawa ta yi sannan ta miƙe ta wuce ɗakin. A bakin gado ta zauna yayin da hawaye ya taru a cikin idanunta. Zuciyar cike fal take da sake-sake, so yake ya tunzura ni ta faɗa da shi. Abba kuma ya ce bayan da kunya. Idan ba haka ba kuma mene mishi yanzu? Gashi mami ba ta da lafiya, idan kuma tana jin irin wannan ba za ta ji daɗi ba. Ta faɗa cikin zuciyarta, a fili kuma cewa ce ba zan sake tanka mishi ba. Kuma ba ruwana duk wani abin da zai yi daga yanzu. Hannu ta sa tana shafa saman kafarta inda yayi jajir. Wata zuciyar ke cewa mun ki mai Allah ya isa, yayin da wata zuciyar kwabanta tare da tuna baya kaɗan. Tsintan kanta ta da cewar ba zan mishi Allah ya isa ba, ƙila nan da wani lokaci ya wuce da cikin hankalinsa. Washe gari misalin ƙarfe 8 na safe Nur sanye take cikin kayan Islamiyya, tunda fito cikin gida take murmushi domin yanayin garin sosai yake burge ta. Haka nan kuma ta jiyo tana jin farin ciki. Sosai ta ƙosa ta isa makaranta, da haka take ta sauri. Tana dab da isa ƙofar gidansu Helen ta fara jin muryar mama cikin tare da hayaniya take faɗa sosai. Wannan ba baƙon abu ba ne a gurin Nur, domin idan da sabo ya kamata ta saba da ganin kukan mama, sai dai tana ji na yau ya bambanta. Gashi maman ta fusa tana faɗa har ana iya jiyo ta a titi. Akwai alama Paul ya kai ta bango, ba za ta iya haƙuri ba. Sun danganta ta da tsayawa cak ta kasa wucewa. Tunawa ta da wulaƙancin da ya mata a daren da ya rage mata hanya. San ba shi da kirki. Tsintan kanta ta yi tana ƙoƙarin shiga gidan da har yanzu faɗan mama ke tashi. A hankali ta tura ƙofar shiga. Matar da ke zaune wajen shakatawan gidan ce ta ɗago ta kalli Nur, hannu ta riƙe da jarida. Yayin yanayin da bai nuna irin na wadda ake tashi hankali a gaban shi ba. Cikin kwanciyar hankali take, babu alamar damuwa a tattare da ita. Cikin sauri Nur ta kalli ɗaya gefen, Helen ta gani tsaye da share hawaye, yayin da mamma ke riƙe da rigar Paul tana maganganu cikin faɗa sosai. Tsaye yake cikin shadda mai ɗan ƙaren kyau. Hannun shi ya ɗaura akan na mama da ta riƙe wuyan da shi, yana magana cikin hargagiya da maman ma take faɗa sosai. Matar da ke hakince Nur ta sake kallo. Wani lokaci nan ta hankali ta yana kan jaridar da ke hannunta. Da haka ta sake mayar da hankalinta kan mamma. Duk da cewa bata san me suke cewa ba, ta ga laifin Paul ɗin sosai, domin mamma ba sa'ar shi bace. A koda yaushe ba shi da aiki sai na saka mama kuka. Su ma baya daraja ta. Gashi kamar mutumin kirki. Sosai take son ta ga ke karewar abin, amma sai ƙara ɗaukan zafi suke. Da ciyar mamma abin da yake shirin yin yau ya fi na kullum, dan ba ƙaramin bala'i yake ba. Da alama so yake mama ta sakar mishi rigar shi, amma sai ƙara riƙe shi take. Hawaye ta fara sharewa kamar yadda ta ga Helen tana yi. Ganin haka ba zai mata ta nufa matar ba zata ta nufa matar da take can gefe zaune tana faɗi, "Anti Lalla, ki zo ki mishi magana." Wani kallo da matar wurga mata ya sa ta sauran barin gurin. Tsintan kanta tayi tana riƙe da mamma. Cikin sauri Paul ɗin ya sa hannu ya ɓamɓare na maman tare da hankaɗa ta ta koma ta baya tare da ƙarfi ta yi zaman dirshan a ƙasa. Rungumin mamma Nur ta yi, haka ma Helen ta ƙaraso yanzun nan. Ko kasa sai Nur ta rushe da shi ganin inda Paul ya ci gaba da balbala masifa yana nuna mamma da yatsan shi. Ita ma halin Helen rungume mamma ta yi tana kuka sosai. Zuwa nan lokacin kuka kawai mamma take ba tare da ta furta komai ba. Shi kuwa Paul sai da ya yi bala'in shi mai isansa sannan ya juya kansa ya fice a gidan a fusace. Haka Helen da Nur suka yi ta bawa mamma haƙuri. Ganin inda suke kuka ya sa ta miƙe tare ba su umarnin miƙewa. Ko inda matar nan take mamma bata kalla ba, ta wuce ciki abinta. Helen ce ta bi bayanta yayin da Nur ta nufi ƙofar fita daga gidan zuciya cike da tausayin su. A ƙofar gidan ta tsaya tana kallon da za ta bi ta isa makaranta, sosai ta yi latti, ko ta je ma koro ta za a yi. Da haka ne dokar makarantar su. Ta jima a tsaye sannan ta kama hanyar gida. Har yanzu hawaye na zubowa a idanunta. Tunda ta doshi gida gabanta ke faɗuwa. Haka ma da ta tura gate ɗin gidansu har wani rawar jiki ta fara. Bashir ta hanga zaune saman motar, da mamaki ya juyo yana kallon ta tare faɗin, "Ba biya miki kuɗin makarantar ba ne?" Kai ta girgiza alamar a'a. Kallon ta ya ci gaba da yi tana ƙoƙarin wucewa, shi ya sake cewa, "Dukan ki aka yi ne a makarantar?" Wannan karan ma girgiza kai ta a hankali ta furta. Ya furta, "Allah ya kyauta to. Aiki ne ya same ki haka kenan." Cikin gidan ta shiga ba tare da ta kankane shi ba. Tana shiga falon gidan mami, a ta shiga falon gidan mami ta ce, "A'a mami, lafiya?" Gefen mami ta zauna tare da rufe fuskanta da tafin hannunta ta fashe da kuka. Anti Saratu ta ce, "Menene hakan, Nur?" Shi ko Abdallah da ke can gefe anti kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke idon shi. Mami ce ta kwantar da ita kan kirjinta sannan ta kasa murya tana cewa, "Gaya min yaya aka yi?" Tana shekar kuka ta sanarwa mami komai.
Tana magana Abdallah yana satan kallonta yana kuma mamakin halinta. Bayan ta kai aya an tara ta ce, to ke me ma kai ki shiga gidansu? Da wasar ta tana kallon Mami tare da cewar idan ba an yi da gaske ba an hana shiga gidan can ba akwai matsala. Mami kuma bayan ta gama kare Nur kallo ta ce bai kyauta ba Nur, amma to yanzu me abin yi? Idan Nur a ƙasa ta ce Mami ki je ki ja mai faɗa ya daina hakan babu kyau. Ni na haife shi kenan. Mami ce tambayin tana kallon fuskar Nur. Wani lokaci da Abdallah yake yana kan Nur cikin sanyin jiki Nur ta girgiza kanta. Kana haka Mami ta ci gaba da cewar to ko kaɗan ko ɗan da ka haifa yanzu sai ka bi shi a hankali bare wani baligi da nake hangensa daga titi. Haba Nur, yanzu saboda wannan kika fasa zuwa makarantar? Ki fita sabgar gidan nan. Babu ta inda muka haɗa da su, da haka ɗabi'ar ma ba za ta zama ɗaya ba. Faɗa Mami ta Nur har ta dawo cikin hankalinta daga ƙarshe ta ce tashi ki je ki cire kayan makarantar. Mami ta faɗa tana bin Nur da kallo. Tana ƙoƙarin miƙe Abdullahi miƙe juya yana ƙoƙarin fita yana faɗin ta zo mu ji in raka ta makarantar. Mami ta ce a'a yanzu 'yan mintuna ya rage a tashi an kusa tashi da yamma za ta je. Ba tare da ya jiyo ba ce Mami ta zo mu je babu abin da za a mata. Ficewa yi tuna ‘yar tsama da ke tsakaninta da shi yasa Mami ta ce ku je Nur. Mami ai yanzu an kusa tashi Nur ta faɗa cikin yanayin da yake nuna na tsoro. Mami ta ce Nur bai shi ne in magana yake yana iya haɗa ki da abban ku. Dole ta bi bayan Abdallah ba da ranta ya so ba. A cikin mota ta same shi zaune tana shiga figi motarsa. Bai tsaya ko ina ba sai cikin makarantar tasu. Ba tare da ya kalle ta bai fice a cikin motar haka ita ma ta fito jikinta a sanyi. Tuni ya shige ofis ɗin da malamin ke zama. Gani haka ya tsaya bakin ofis ɗin. Bayan wani lokaci ya fito wannan karon ma bai kalli inda take ba ya wuce abin shi. Daga cikin ofis ɗin aka kira sunanta da haka ta nufi ciki tana waiwayen Abdallah da ta hango ya shige motar sai ya tafi abinsa. Cikin ofis ɗin ta shiga da salama bakinta gaba ɗaya ta ga malam ɗin sun ɗago suna kallon ta. Da aka ta sunya da kanta ƙasa daga can ta ji muryar malam Zubairu na cewa tsuguna ana. Tsuguna ta yi kamar yadda ya ce sai da yadda suke binta da kallo ya sa ta kasa ɗago idonta ta kalle su. Muryar malam Zubairu da ya sake jina cewa ina kika tsaya tun ɗazun da aka turo ki makarantar. Shiru ta idonta a ƙasa har malam Zubairu ya sake cewa da ke nake magana. Cikin sanyin murya ta ce malam na faɗa fa a gida. Ai daga gida muke yanzu. Da aka ganki ba? Malam Zubairu ya faɗa cike da tsawa. Sai ne miƙe na cewar Malam Sale miƙo min dorinar nan. Dorinar aka miƙa mai sannan ya yana cewar me kika je a Naf Club kuma? Wani irin mummunan faɗon gaba ne ya samu Nur tare da zarar duk idanunta waje. Sai dai ta rasa kalmar za ta yi amfani da shi don haka hawaye suka shiga zubo mata. Taruwa suka yi duk malaman akan ta ta gaya musu me ya kai ta can. Ganin ta kasa cewa komai Malam Zubairu ya fara zuba mata burar tare da tambayar ta in abu ya kai ta. Ganin ta ki magana duk suka ɗauki bara gaba ɗayan su suke kai mata dukan tare da neman amsa amma ta gagara gaya musu. Komai da haka sai da suka yi mata lilis sannan suka bar ta. Bayan Malam Zubairu ya koma ya zo na yana wuce cewa ba mahaifinki ba ko ni malamin ki ɓata min rai. Duk a cikin ɗaliban da za mu yayi wannan shekaran ke ce abun alfaharinmu. Abun baƙin ciki ne a ce mana kina zuwa irin wannan gurin. Baki tashi sama rayuwar ki shiririta ba sai da kika yi wannan matakin. Ki maza ki gyara ɗabi'arki. Har aka tashi makaranta ba su bar ta ba. Faɗa suke mata yayin da jikinta ke mata azabar raɗaɗi saboda dukan da suka mata. Duk jikinta ya fashe. Ɗaliban sun watse amma sun ƙi bata damar wucewa. Bayan tsawon lokaci malaman suka miƙe sannan suka bar ta damar wucewa tana gaban su suna binta a baya. A bakin makarantar kuwa ya kama hanyar gidan shi daga ita har sai Malam Zubairu a gurin. Fuskar shi a ɗaure ya ce mu je. Gaba ta shiga kawai suka fara tafiya tare da Malam Zubairu sai dai ba hanyar gidansu aka bi ba da haka abin ya bata mamaki. Hanyar gidansa ya ga ta bi. A cikin ranta ta ce ina kuma zai kai ni? A fili ta gefen ido take satan kallon Malam Zubairu. Hango motar Abdallah da ta yi can nesa ya sa ta sakin ajiyar zuciya. Domin ta manta Malam Zubairu unguwarsu ɗaya da kaka. Kenan yaya Abdallah ne ya ce idan an gama jibganta a kawo masa shi gidan kaka? Nur ta faɗa a zuciyarta. To sai gabanta ya faɗi. Hankali ta saci kallon Malam Zubairu sannan ta ɗauke kanta. Suna isa ƙofar gidan ya tsallaka kwatar ƙofar gidan yana kwaɗa sallama. Kamar dama jira Abdallah yake sai gashi ya fito hannun suka ba wa juna a lokacin da Malam Zubairu ya ce ke shiga ciki. Cikin gidan Nur ta shiga tana tafe tana waiwai Allah Allah take ta shiga bayan kaka kafin yaya Abdallah ya dawo. Ko da ta yi sallama babu wanda ya amsa kasance dama gidan babu yara. Kaka kaɗai ce a gidan da haka ta ƙarasa da gudu. Dan kada yaya Abdallah ya cin mata. Bata tsaya ko ina ba sai bayan kaka tana mai da numfashi. Tana kaka ta ji shigo ta fara faɗin wace almura ce wannan. Bambara kwai ta ji zancen a bakin kaka don bata taɓa jin irin wannan daga bakinta ba. Sai dai ta mayar da numfashi bayan kaka. Sannan ta kalli ƙofar da Abdallah ke shigowa yanzu ta ce ni ce kaka. To ke ce Nur ko? Kin iso? Nur da ke maka ta ce eh. Ba tare kaka ta je ba ta ce fito nan ki zauna. Fitowa ta zauna domin dama kaka ba mai wasa da jikoki ba ce. Ko da tana cikin tsare gida tare Tare da tsage gaskiya da adalci. Kallo ɗaya ta bi Nur da shi har Nur ta tsargo da kallon da take kaka ke mata ta tsuye da kai. Kamar daga sama ta ji kaka na ta, idon ki kenan Nur. Ashe baki ta ido ko kaɗan, ki rasa wadda zaki jefa da irin wannan sharrin sai Abdullahi. Yaron duk jikokina babu mai natsuwarsa. Ina ce ko mutum zai kashe ya binne a gabanki zaki rufe mishi asiri. Ashe abin ba haka yake ba. Yar kankanuwa da ke kina cin mutuncin gemu? Ke Nur, ɗago idon ki kalle ni na. Kaka ta faɗa cikin ɗaga murya. Dagowa Nur ta yi ta kalli kaka. Yana kaka ta ci gaba da cewar, jiya ki kalli Abdullah kuma. Wannan karon ma kamar yadda kaka ta ce haka ce. Sai dai kallon ɗaya ta mai kawai da kanta kas. Muryar kaka ta tana cewar, kowa ya kalli tarin kasumbarsa ya san mutumin kirki ne. Dan me zaki dinga aibata shi dan wata shasha ta faɗa miki ƙarya da gaskiya kike ƙoƙarin ɓata mishi suna? Ni wallahi kin yaudare ni, domin sai yanzu nake hango tsayayya tsayayya a idonki. Ke yanzu dan Allah ko kunyin gemun nan nasu ma baki ji ba? Yar ƙanƙanuwa da ke ki dinga lalubo sharri ki liƙa mutumin kirki? Yaron da ko hannu aka saka masa a baki baya cizawa? To ki shiga hankalinki tun muna shaida juna. Idan ba haka ba zaman gidan nan sai ya gagare ki. Dan ko ni nan ina iya karya ki akan Abdullahi. Idan Bashir ne ko ni a can babu abin da ya shafe ni. Amma wannan yaron mai nutsuwa da hankali kin yi kaɗan ki matsa mishi. A duk unguwar nan babu mai nutsuwarsa. Dan iyayen naku daga maza har mata idan suna neman muhimmancin shawara shine suke nema. Domin shine ke iya warware masu matsalolinsu cikin sauƙi saboda basirarsa. Da haka ki fita daga ido na a rufe. Idan ba haka ba ko za ki sha mamakin rashin mutunci da zan miki. Yadda iyayen naku ke ɗaukan shi mai muhimmanci da daraja, ke ma dole ki kalle shi a haka. Zan dakata na, kar ku manta ku yi subscribe ku like page na gaba.